أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala kuma ya ba malam damar halartuwa a cikin wannan shirin namu. Akan makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma, Malam Mustafa.
To masha Allahu, masu kallon mu, insha Allah za mu shiga cikin shirin mu kai tsaye. Akar makala, kamar yadda masu kallon mu in suna tare da mu a cikin wannan kwanukan, kuna mana bahasi ne a cikin fara saukan wahayi, kuma kuna cikin mana sharhin waɗansu ruwayoyi, sai muka kai ƙarshen zamanmu na wancan lokaci. Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين، محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين.
Na'am.
ينقوى السلام عليكم.
Wa alaikum assalam.
أسعد الله أيامكم وتقبل أعمالكم.
Wa ayyamu. Na'am.
Malam Mustapha, muna magana akan abin da yake da alaka da yanda aka aiko uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, wanda mun faɗa abin da muka yi imani da shi shine cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya san cewa shi annabi ne tun kafin Jibril alaihi salam ya zo masa.
Akramakallah. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Yazo. Na'am.
Kuma zuwan da yake yi a kogon Hira yana zuwa ne saboda yana jiran wannan saƙon da wannan nauyin da wannan annabtakar Jibrilu alaihi salam ya zo ya kawo mishi wannan saƙon.
Na'am. Na'am.
Wannan kuma wani abu ne da hadda ruwayoyin da Bukhari da Muslim suka ruwaita suna ƙarfafa wannan. Wannan yasa suka ce an kinsa mishi son ya tafi kogon Hira ya yi halwa, kuma kafin wannan lokacin yana ru'uya sadika, yana ganin mafarkin da yana haƙaƙuwa.
Na'am. Sosai, sosan gaske. Sosai. Sosan gaske.
Jibril alaihi salam ya tarar da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi a kogon Hira.
Sallallahu alaihi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya san Jibril ne, kuma Jibril da sura ta girmamawa ya kawo ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ikra'a, wanda kuma manzon Allah ya san cewa an aiko shi, kuma a haka ya tashi ya je gurin Nana Khadija salamullahi alaiha a cikin farin ciki da annashuwa da yaƙinin cewa shi annabi ne.
Na'am. Allahumma salli ala Muhammad. Salamullahi alaiha. Na'am.
Ya sanar da Nana Khadija salamullahi alaiha cewa shi annabi ne, kuma Nana Khadija ta karɓi annabtaka shi wacce dama tana jiran annabtaka ɗin.
Annabtakan sosai.
Wannan yasa ya ce mata wannan abin da muke jira da fatar aukuwar shi ya auku.
Da muke jira sosai ya haƙaƙa.
Wanda mun faɗa kafin ya kai Imam Ali alaihi salam ya haɗu da shi a hanya, ya gaya ma Imam Ali alaihi salam cewa shi annabi ne, kuma Imam Ali alaihi salam ya yi imani.
Na'am. Salam. Na'am. Na'am.
Ta wannan sura ce Imam Ali alaihi salam ya riga na Khadija salamullahi alaiha yin imani, saboda shi aka fara haɗuwa da shi, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tafi gida.
Na'am. Na'am. Salam. Na'am.
Wannan mu a abin da muka yi imani, ba wani magana Jibrilu ya zo ya ce mai ya karanta, ya shaƙe shi, ya ji tsoro, ya je gida ya ce a lulluɓe shi, an ɗauke shi an kai gurin shafin takarda da sauran malaman da aka ce an kai shi a wasu ruwayoyi.
Ya ji tsoro a lulluɓe shi, an je wajen waraka. Na'am.
La, duk ba wannan, ba gurin da aka kai shi.
Na'am.
Kuma Nana Khadija ba ta buƙatar ta cire a ɗan kwali ko ta cire hijabi in hijabi ne, la, ba ta buƙatar wani abu. Ta san annabi ne kuma ya san cewa shi annabi ne.
Sosai. Na'am.
Illa kawai maganar in an lulluɓe shi, mun faɗa wannan ya auku ne sakamakon nauyin da aka ɗaura mishi. Wannan kuma wani abu ne ɗabi'i.
Sosai.
Wannan wani nauyin da aka ɗauya mishi da ƙarfin wahayi ɗin, sanulqi alaika qawlan thaqila, wannan yana da buƙatar a lulluɓe shi.
Laka ƙaulan saƙila, haka Allah ya faɗa. Sosai.
So ba saboda amma ya ji tsoro ko Wani abu da ya kama da wannan ba.
Ba tsoro ba ne.
Wannan a dunkule abin da muka yi imani da shi.
Na'am.
Illa mun faɗa, kuma ina daɗa ba da haƙuri. Waɗannan ruwayoyin da ake cewa an bashi, an shakure shi, ya ji tsoro, yana neman ya kashe kanshi, mun faɗa alhaƙu wal insafu, muna faɗan mu abin da muka yi imani da shi. Wannan tatsuniya ce.
Na'am.
Ta abirin wani malamin daga cikin malaman makarantar mu yake cewa wallahi in ba mu ce, ya ce waɗannan labaran sun fi kusa da menene khurafat, da ya ce wallahi ashbahu minan menene, suna kusa da khurafat.
Na'am.
Wasu abubuwan ma in kai tahalilin su zaka ga akwai nau'i da kamshin menene kin yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Mm. Sallallahu alaihi. Saboda kusan gaba ɗaya zai nuna ma sauke karamar shi ne.
Allah kawai an sauke musuluncin ga, saboda wannan ai shine tubali na asasi na musulunci.
Mhm.
Lokacin da ya zama yana rawa, wannan yana nuna musuluncin gabaki ɗaya bai ginu a tubali na asasi ba fa.
To shikenan, ƙarƙashin alamar tambaya zai shiga gaba
Wannan zai zama musuluncin gabaki ɗaya yana da alamar tambaya, kuma wasu abubuwan za mu yi ishara da nuni ya zuwa gare su.
sosai. Mhm, mhm.
Wannan mun faɗa mu a gurin mu tatsuniya ce, amma mu ba muna cewa wani kar ya yi imani ba.
Na'am.
La, me yasa kuke cewa tatsuniya ce? Wannan kaga abin da muke ƙoƙari mu bayyana.
Na'am.
Na farko muka ce babban manya-manyan hadisan da ake dogaro da su hadisan Bukhari da Muslimu ne, wanda in ka take isnadin su zaka ga suwa suka ruwaice shi: Zuhuri daga Urwa, Urwa daga Nana Aisha.
Na'am.
Wanda muka ambata ba so ɗaya ba, miraran wata kararan, cewa Zuhuri akwai alamar tambaya a kan shi.
Sosan gaske.
Yaron Banu Umayya ne, kuma ya hidimta wa Banu Umayya, ya maida musu ba daidai ba daidai.
Banu Umar sosai. Sosan gaske. Mhm.
Lako wala Allah wani zai iya cewa ana cewa a ƙarshen rayuwar Zuhuri ya tuba.
Na'am.
Wannan a bahasin mu ba wani bambanci, saboda wannan ruwayar da ya kawo ba mu sani ba kafin ya tuba ne ko bayan ya tuba ne.
Na'am. Mhm. Sosan gaske. To kaga in kafin ya tuba ne sosai.
To saboda haka a bisa fardi a kaddara cewa ya tuba, wannan bai da wani bambanci, tunda wannan ruwayar ba mu sani ba yana cikin hidimar Banu Umayya ne ko kuma bayan ya tuba ne.
Sosan gaske. Ko bayan ya sosai sosai.
Wannan binan akan cewa da gaske Zuhuri din ya tuba.
Ya tuba. Mhm, mhm, mhm.
Na biyu Urwa, muka faɗa shi ma Urwa maganar shi mu ba mu imani da mu karɓi magana Urwa ba, da Zuhuri da Urwa duk makiyawa ne Ahlul Baiti alaihi salam ne, kuma duk ƙiyayya da gaba suke yi da Imam Ali alaihi salam.
Alaihim afdalu salatu wassalam. Alaihi salam. Na'am.
Masdari ɗin da suka tuka da ruwayar su akan fardin cewa eh da gaske Nana Aisha ta faɗa.
Mhm. Na'am.
Muka ce wannan wani abu ne da insafi yana da buƙatar a bayyana Nana Aisha daga gurin wata karɓo. Kuma yan uwa masu kallon mu a muleka mu gani, na nuna wani lokaci zantukan malaman sunna akan cewa ba fa dan yana sahabi ba ta yadda in abu ya auku baya nan ba shikenan a ce ma al'umma su karɓa da kyautata zato.
Na'am. An karɓa.
La, har a duniyar sunna a ilimin usulul fiqhi akwai wannan bahasi din.
Mhm. Sosai.
Wannan yasa wani lokaci zaka ga daga cikin abin da Hakimu da Zahabi suka yi ma Abu Huraira iskali akan maganar auren Ruqayya, akan abin da kadiyar da ta shafi Ruqayya, cewa yana ba da labarin wani abu ne da bai shigo musulunci ba.
Na'am. Kafin ya shigo musulunci hakan ta faru.
So wannan wani abu ne da ba wai judi ne kawai yake faɗar shi ba, la, wani abu ne a duniyar karatu kuma a duniyar masu hankali.
Mhm, mhm. Sosan gaske.
Na farko a mahangar mafi yawan 'yan uwan mu ahli sunna suka tafi akan cewa Nana Aisha shekara 9 aka aure ta.
Na'am.
Wannan yana nuna lokacin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana duniya ba ta duniya.
Ba ta duniya.
Ya aka yanzu tana ba mu labarin wani abu sai bayan shekara 3 zuwa 4 sannan aka haife ta.
Kuma ba ta faɗi daga ina ta ji.
Da waye ba ta labari ba.
Na'am sosai.
Ƙarshen tikewar mutum da kyautata zaton shi ya ce tun da matan manzon Allah ce daga manzon Allah ya bar.
To ga manzon Allah ce.
Wannan zai iya faɗar shi da darsin qati' ya ce kaɗa'an haka ya auku, la, ba zai iya ba.
Baya faɗuwa, baya faɗuwa.
Ƙarshe menene kyautata zato ne, inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a.
Mm. La yughni min al-haqqi shay'a. Mhm.
Wannan aya alqur'ani ce.
Mm.
A aƙida musamman a farkon musulunci, farkon musuluncin ka a ce ka gina shi akan zato da tsammani, wannan yana nuna baka aza musuluncin ka akan tubali na asasi ba.
Na'am. Na'am.
Ƙari akan wannan, in ka kalli ruwaya ɗin nesa ko a kusa ba wani abu da yake nuna fa Nana Aisha wai tana ba da labarin wani abu ne da ba ta nan ya auku ba. In dai za mu kalli zakirin ruwaya, tana ba da labarin wani abu ne da kamar ta halarce shi.
Mm. Ta halarce shi sosai.
Ko dai ka ce tana a kogon Hiran ta ga saukar Jibril, Ko kuma manzon Allah yana dawowa tana cikin gidan ya ba da labari, ko kuma Nana Khadija salamullahi alaiha ta bata labari. Wannan in ka kalli zahirin ruwayar kamar tana ba da, an ruwaici ruwayar ne da surar da mutum yana ba da labarin wani abu da yana nan ya auku.
Wani abu da ya san shi ne sosan gaske.
In za mu yi yare mu ce wani abu ne balangada ne a matsala ɗin.
Sosai.
Da tabirin wani malami ya ce iya wannan lahaja ɗin da wannan salon, tare da imani da cewa ba a haife ta ba sai bayan shekara 3 zuwa 4, ko kuma cewa la in ma an haife ta tana karamar yarinya kamar yadda muka yi imani da shi shekara 5, kuma ba ta da wani alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, iya wannan ya isa ya nuna muna cewa wannan ruwayar ba ta da kima, ba ta da daraja.
A wancan, na'am. Na'am.
Saboda wata ruwaya ce da duk mutumin da ya gasganta wannan labari ya gina shi ne akan yana kyautata zaton manzon Allah ya ba Nana Aisha labari ko Khalifa Abubakar ya ba ta labari.
Labari. Sosai.
Wannan shi kuma duk sunan shi menene?
Zat.
Mujarradin kyautata zato. Inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a.
La yughni min al-haqq shay.
A aqida irin wannan kyautata zaton bai da kima, bai da daraja.
Na'am.
Abu na biyu da muka faɗa, ruwayoyin nan in ka tattara su guri ɗaya karo da juna suke yi. Abu na uku da muka yi ishara da ruwayoyin nan akwai alamar tambaya a kai, shine cewa da aka yi an matsa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam matsewar da ya fara tsammanin mutuwa.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Wanda tambayar da malamai suke yi a nan cewa me dalilin sa a yi mishi haka.
Na'am.
Tashin farko wani wala Allah zai iya gani, to me yasa za ku tambayi dalili? Wannan wani abu ne da muna da buƙatar mu san me yasa aka yi mishi haka.
Me hikima cikin hakan?
Wannan riƙon da aka yi mishi ta yanda ya fara zato da tsammanin mutuwa,
Na'am.
dan Allah dan annabi, me yasa Jibril yake da buƙatar ya yi mishi wannan adadin ɗaya ɗaya har sau uku?
Na'am.
Me yasa bai yi mishi ƙwaya ɗaya ba?
Tunda ya matse shi ya tambaye shi ya ce bai sani ba.
Ya matse shi na farko ya ce bai sani ba.
Mhm, mhm.
Ya sake matse shi ya ce bai sani ba. Ya sake matse shi ya ce bai sani ba. Wannan adadin uku ɗin, la aƙalla wala aksar, a ina aka samu shi?
Sosai. Mhm, mhm.
Me falsafa, me hikima, me dalilin wannan adadin uku ɗin?
Mm.
Wala Allah wani zai ce kawai tambaya ce, mu ce la mushkila, tambaya ce, ba mu amsa mana. Muna da buƙatar amsa menene?
Na'am. Ta ilimi.
Ta ilimi.
Mhm, mhm.
Wanda kuma duk tambayoyin nan da za mu yi, alhaku wal insafu, malaman nan duk amsar da suka bai ƙara matsini suke yi menene?
Billah.
Wani abu da zai gangaro a nan, a tashin farko ya ce mai ban sani ba. Me yasa Jibril bai karɓi ban sanin, ban iya karatun farkon manzon Allah ba?
Na'am. Na'am.
Tashin farko da yake mai karanta sai ya ce mai ni ba mai karatu ba ne.
Sosai.
Me yasa bai karɓi wannan ni ba mai karatun ba ne na farko?
Sai da ta maimaitu har sau uku.
Sai da ya maimaita shi sai na uku ya yarda. Kila wani ya ce zai iya yiwuwa na farko bai gamsu ba. Wannan bai gamsu ba sunan shi menene? Kufuru. Insafi za a faɗi gaskiya. Saboda yannan yana nuna Jibril yana tuhumar manzon Allah da ya faɗi abin da ba gaskiya ba.
Bunda ba gaskiya ba ne sosai.
In haka ne ya kamata a aiko shi annabi? Bai kamata. Idan tun a farkon faɗa mai da ya ce mai karanta, ya ce mai ban iya ba, tun a wannan farkon Jibril ya san bai iya ba. Me yasa yake buƙatar ya mai na biyu da na uku?
Min na biyu da na uku sosai.
Tunda tun a farko ya gaya mai kuma ya san bai iya ba, kuma ya yarda da bai iya ba, me yasa zai sake mai na biyu da na uku?
To me yasa kuma zan
Da tabirin wani malami ya ce dan Allah dan annabi, kuna tsammanin Allah zai aiko Allah ya yi irin wannan aikin kuma mala'ikun Allah su yi irin wannan aiki ɗin? Matsi wadda yana da buƙatar ya fara ganin mutuwa.
ba buƙatar haka ne?
Me yake kimar a yi mishi wannan aiki ɗin? Na farko in ma na farko ya ce bai iya ba, an ce an yarda. Me yasa za a sake buƙatar shi ya sake maimaitawa?
Na'am. Kuma har da shaƙurewa sai ya ji rayuwan shi.
Har da shakurewa.
Wallahi wala Allah ya ce malanta ce, me yasa shi Waraka bai yi mai haka ba?
Sosai.
Da kuna so ko ba kwa so, in dai kun yadda ya je gurin Waraka, Waraka ya koma malamin manzon Allah ba.
Sosan gaske.
Saboda shi yake gaya ma manzon Allah za a kore ka, manzon Allah yana da labarin za a kore shi, bai da labari, Waraka malamin shi ne.
Za a yi maka kaza za har ma mamaki yake a wa mukhriju ya qaumi.
In dai ka'id yawwa ka gani mamaki yake bai sani ba, nan Waraka menene malamin shi ne, shi me yasa bai mace shi so uku ba?
Mhm. Mm. Sosan gaske.
In malanta ce. Ya fi Jibrilu tausayi ne?
Dole akwai alamun tambaya.
Tambayar da za ta gangaro a nan, ya ce mai karanta, me zai karanta?
Mhm.
Ko dai ya zama Jibril alaihi salam ya kawo littafi ne da yake ce mai gashi karanta.
Mhm.
Wannan yana nuna akwai ƙur'ani rubuce.
A rubuce sosai.
Ina wannan ƙur'anin da Jibril ya kawo manzon Allah ya ce karanta?
To fa.
Tare da wannan ƙur'anin kuma aka zo aka ce mana bayan wafatin manzon Allah an rubuta alƙur'ani.
A shi ma wannan kuma wani
Ko kuma manzon Allah an ba shi ƙur'anin ne ya je ya kai shi wani guri daga baya ya ɓace. Ko kuma Jibril tunda ya ce mai ya karanta ya kasa karanta ya koma da alƙur'anin.
ya koma da abu ne sosai.
Wannan duk tambayoyi ne da akwai buƙata ansa.
Sosan gaske.
Wala Allah wani ya ce la ba littafi aka kawo mishi ya karanta ba. Me ake so to ya karanta? An koya mai ne?
Wanda ya kamata ne shi Jibril ɗin ya karanta mai sai ce mai maimaita.
Maimaita.
Yauwa. To bai ma karanta mishi ba.
La bai karanta mishi ba, kawai zuwa ya ce mai ya karanta. Me yake so ya karanta? La littafi ya kawo mishi wala wani abu ya faɗa wanda yake so ya maimaita.
Sosan gaske. Wanda tabi'i ne ya kamata a ce ya karanta mai ne sannan ya ce mishi maimaita.
Wala Allah wani ya ce la bai kawo mishi littafi ba, bai kuma ce ya karanta, bai kuma koya mishi komai ba, amma me yake so ya ce mishi?
Na farko. Na biyu.
In na karanta ka karanta. Wannan zagi ne, wannan yana nuna manzon Allah bai san larabcin in an na karanta ka karanta ba, ko kuma Jibrilu bai iya larabcin da zai gaya ma manzon Allah in na karanta karanta ba.
Sosai.
Wannan bai kawarware a nan, kawai ka kara ma menene dinu billah.
Gaskiya ya ƙara caɓe laka.
So dan Allah dan annabi me ake so ya karanta? Littafi ne?
Kalla.
Koya mishi aka yi?
Na.
Ba littafi kuma ba a koya mai ba, me yasa za a ce ya karanta kuma bai karanta ba, kuma a shakure shi har ya fara ganin menene mala'ika Azra'il zai zo ya ɗauki ran shi. Mu tsaya mu girmama hankalinmu, wannan bai buƙatar karatu ba. Ba kuma zai ka zo ka ce muna wai ruwaya ba ce, ruwayar da ta saba ma hankali ba ka buƙatar ka karɓe ta.
Mhm.
Addini bayan da za a iya saba ma hankali, da gaske addini ya fi hankali yalwa, amma yana karo da hankali kalla.
Mm. Baya karo da shi.
Wannan yasa aya nawa Allah yake cewa ba kwa tunani, ba kwa hankalta, ba kwa bin kwakwafin al'amari, ku kalli kaza ya aka yi.
Mm. Mm. Sosai.
Da musuluncin nan ya saba ma hankali, ba buƙatar alƙur'ani ya cika da guraren cewa ku yi tunani, me yasa ba kwa hankalta, me yasa ba kwa bin kwakwafin al'amari?
Mm. Da ba a buƙata a sa ce ma ka sa hankali sosai. Mm.
Sai ya ce muku kawai Allah ne haka na ga dama in. Kuna da wata aya alƙur'anin da ta faɗi wannan? Shi wannan mantikin musulunci ya saba ma hankali, mantiki da tunanin mutumin da yana kan aƙidar da ta saba ma hankali.
Sosai.
Saboda haka bai da wani makami illa ya ce a ji hankalinka.
Yauwa, saboda yi wasa da hankalin mutane sosan gaske.
Mu kuma saboda ya wasa da hankalinka. Allah ya baka fitila a hannunka ya ce a je fitila ka tafi idanunka rufe. Wallahi ba mushkila, mu ba mu ce ma kar ka rufe ido ba, rufe ka yi ta tafiya.
Mm. Amma fa duk abin da ya faru bayan kai ne.
Allah ka tsinci kanka ka faɗa cikin rijiya wallahi. Muna cikin wannan tafiyar ba ma ciki.
Kalla wallah. Haba.
Ba ciki. Ba inda za a yi Allah ya muna ni'imar hankali, wai ka ce mu aje hankalin mu wai mu rufe idanun mu wai.
Mm. Mm.
Kuma ka hana mu tambaya. Wannan wani irin addini ne?
Wanda yana cikin mafi girman ni'iman da Allah ya ma ɗan adam hankali.
Mafi me bambancin mu da dabba? Hankali. Sai aka ce aje shi, wannan yana nuna ka koma menene? Eh dabba malan.
Bal ma dabba ta fi.
Kawai rufe. Wallahi ta fi ka ita ma in za ta tsallaka titi akuya sai ta tsaya ta duba malan.
Sosan gaske.
Mala akalla tana gane gidansu malam, ko da akan fi ko langa ya ce gari zane la mushkila ko menene dai.
Sosai.
Ai ba haka kawai ita ma ta take tafiya babu menene lissafi. Suka ce ya ji tsoro a ruwaya ne.
Mhm.
Zuciyar shi tana kakkarwa.
Mm.
Ya koma ina? Hirgida.
Ya koma gida.
Ya Musa la takhab inni mursal.
Inni la yakhafu ladayya al-mursal.
Wannan menene? Aya alqur'ani ce.
Mhm.
Amma wannan aya din akwai togaciya, dole ya ce ma akwai togaciya mana.
Mm.
Wa illa babu togaciya to ya kai manzon Allah ya ji tsoro.
Sosai. Ko kuma shi Musan ma ai abin da ya gani ne, falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jannun walla mudbiran walam yu'aqib.
Abu na huɗu da muke da buƙatar mai la'akari da shi.
Yawwa, akar makalla, afwan, bil munasaba daidai shi wannan maganan Musa, akwai ayan da Allah ta'ala yake nuna ma Annabi Musa, iqbil wala takhaf innaka min al-aminin. Kenan kun ga su wannan akwai waɗansu mutane da suke cikin aminci, ba ran da za su ji tsoron komai da komai.
Sosai mana, sosai mana.
Sosan gaske.
Imam Sadiq alaihi salam ya faɗa.
Na'am.
Ya ce tashin farko me ake musu? Sakina da natsuwa ake saukan musu.
Ake samu su. Saboda haka
Maganar su hargitse su kasa ganewa bata taso ba.
Tabbas haka.
Wani aiki ne da za a ba su kuma sai da aka shirya su.
Sosai, an shirye su don haka.
Kuma malaman nan da za su bari kwakwalwarsu ta yi aiki, me hikimar ya zama maraya? Za ka ga daga ciki suna cewa tanadin shi ake.
Sau a bashi tajruba.
Me fa'idar ya kiwon tumakin da suka ce da awakin da suka ce yayi?
Su duk sun faɗi ana ahala shi.
Sun ce reno yake yi.
Kuma sun ce akwai annabi mala'ikin da tun yana ɗan ƙarami ya suluku bihi makarimal akhlaqi.
Yake kula da shi. Duk wannan shirabon shaidan da suka ce an cire mishi duk yana ina Malam Mustapha, duk shirya shi ake. Amma a haka kuma da ranar saukar wahayin ta zo kuma ya falfala da gudu.
Kaga duk aikin da aka ya tashi bila jadwa.
Duk aka ya zama na banza Malam Mustapha, ya zama na banza. Wannan ku bari ƙwaƙwalwa ku ta yi aiki mana. Ku bari ƙwaƙwalwa ku ta yi aiki. Kuna da wani ne da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi?
Sosai sosai. Kalla.
Kuna da wani abu da ya kai addinin nan? Kai addinin da yake na haka. Dan Allah dan annabi abin yi ne.
Kalla.
Suka ce Jibrilu ya bashi labari a riwaya ɗin bai gane shi annabi ba ne. Tunda in ya je hawan dutse Jibrilu yake ce bai kakka hau, kai fa manzon Allah ne. Amma da ya dawo aka kai shi gurin shafin takarda, shafin takarda ya gaya mai shi annabi ne sai ya yarda.
To.
Dan Allah dan annabi mu tsaya mu girmama kwakwalwarmu. Mutumin da Jibrilu ya gaya mai kai annabi ne bai yarda ba. Ya aka yi ya yarda shafin takarda da labarin shafin takarda?
Na'am.
Jibrilu ya zo ya ce kai annabi ne.
Na'am.
Ya je zai kashe kanshi ya ce mai kai annabi ne haƙƙan da gaskiya.
Na'am.
Amma duk bai yarda ba fa.
Sai da
Sai da shafin takarda ya ba shi labari sannan ya yarda. Ta ina ya gano Jibrilu kuskure yake yi, amma shafin takarda gaskiya yake faɗa. Jibrilun da ya ba shi labarin cewa kai annabi ne, da sallamar da duwatsu suka yi ta mishi, duk bai sa ya samu natsuwa ba, sai da ya je na Khadija ta ce mai musiba ba za ta same ka ba.
Na'am.
Bai yarda da duk wannan mu'jizojin da ya gani ba. Ta ya aka ya gano cewa zancen da Nana Khadija ta faɗa shine daidai? Dan Allah mu tsaya mu bari kwakwalwar mu ta yi aiki. Ta yaya?
Na'am.
Muna da buƙatar mu gano da wani mizani da wani ma'auni ya yarda maganar Nana Khadija da na Waraka, amma bai yarda da maganar Jibrilu alaihi salam ba.
Na'am.
Mafi karanci dai ka san Jibrilu da ya zo mai ya gaya mai shi annabi ne, wannan yasa ya saukan mai da ikra.
Sosai.
Ya aka bai yarda da maganar shi ba, ya je ya karɓi ta shafin takarda. Shafin takarda yana da wata baiwa ce da Jibrilu ba da irin ta.
Kalla.
Wala Allah wani ya ce la baya da ita. Ya aka yana na Khadija ba su ga Jibrilun ba. Da shafin takarda daga bai ga Jibrilu ba, amma su suka gane cewa alkhairi ne, amma shi manzon Allah da ya ga Jibrilun duwatsu suka riƙa yi mishi sallama, ya ga duk abin da ya gani, amma shi bai gane ba.
Sosai.
Wannan baya nuna cewa da na Khadijar fahimtar ta da ita da Waraka sun fi na manzon Allah, wannan manzon Allah da ku aka sawara kwakwalwarsu ta fi tashi insafi.
Sosan ƙwaƙwalwarsu tana aiki sosai. Sosai, ƙwaƙwalwarsu tana aiki.
Wallahi da tabirin wasu malamai suka ce wala da Allah ya aiko su ya huta. Ga wanda bai ga Jibrilin nan ba ya yarda akwai Jibrilin nan, ya yarda dan sako ne, ga shafin takarda, amma duk suka yarda.
Sosai. Kuma ya samu natsuwa. Sosai.
Amma wannan da ya ga Jibrilin aka yi ta mai sallama, amma shi ya kasa gane Jibrilu ne. Wasu suke ba shi labarin wai Jibrilu ne. Wannan ba wulaƙanta da sauke ƙaramin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba ne.
Tabbas, tabbas haka sosai da
Yanzu ka kaddara wani wanda bai imani da shi ba ya gaya ma wannan maganar.
Za ka ga lokacin kuma ka ji ya keta alfarman annabin.
Wannan ba saukewa ba ne.
Sosan gaske.
Ba za mu iya samun bajinta ba alfarmar annabi mu bugar wayoyin nan a bango. Sai mu zo muna yi musu tawili da dama da hagun da ba za mu taɓa gyara su ba.
Ba su buƙata.
Ba za mu taɓa gyara su ba. Wannan yasa malaman nan suke taba kansu wahala. Suwa suka tsira? Waɗanda suka buga su da bango. Mu dama ba ma cikin maudu'i. Dama mu ba mu yarda mu karɓi addinin mu a gurin Zuhuri da Urwa ba. Saboda da haka mu menene, mu saliba ce bin tifa'il maudu'i, mun fita a cikin kadiya din menene takhassusan ba ma ciki malam.
Binti fa'il maudu'i. Ba ma taksisan ba.
La ba takhassusan mu, wallahi takhassusan mu ba ta shafe mu ba malam.
Tun asali ma ba ma cikin maudu'i sosai.
Hakan asali ba ma ciki malam. Wannan ana nuna cewa fahimtar su inda za mu bari kwakwalwar mu ta aiki, su ba su ga Jibrilun nan ba.
Sosai.
Kuma suka gasgata shi, shi ya ga Jibrilu, kuma suke kwantar mai da hakali, kuma suna nuna mai alkhairi ya same shi, shi da ya ga Jibrilun bai gane ba. Wannan yana nuna kwakwalansu sun fi wane ne nashi.
Na'am.
Alhali wane ne a aqalul?
Manzon Allah sallallahu alaihi wa
Imam Sadiq yake cewa manzon Allah bai taɓa magana da mutane da kunhi aqal ɗin shi ba, sai dai ya sassauto.
alihi. Sai dai shi sauko daidai
Wanda ya sa Imam Sadiq yake cewa umirna an nukallima nasa ala qadri uqulihim.
ala qadri uqulihim. To insha Allah kar muka suna ce mana lokacin hutu yayi.
Insha Allah.
Masha Allahu, masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu kamar yadda aka saba, wanda in muka dawo malam zai ɗora bahasin. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akramakallah, da yake ku da za mu je hutu kun karanto wannan ruwayan na al-Imam Sadiq da yake cewa umirna an nukallima nas, sai muka je hutu. Bismillah ku malam.
Wato wanda kaga muka tattara waɗannan ruwayoyin, kuma ba na saka akwai wani musulmi, balma ko wanda ba musulmi ba, ya san duk mutumin da ya zo ya ɗauke Larabawa daga duhun jahilci, daga ƙauyanci zuwa wayewa, daga talauci zuwa arziki, daga rauni zuwa ƙarfi, ya san dole ƙwaƙwalwar shi tana aiki.
Na'am. Daga wancan yanda ya same su, masha, daga hauka zuwa duniyar hankali, sosan gaske,
Wannan wanda ƙwaƙwalwar shi ba ta aiki, ko ba wahayi bai isa yi wannan aikin ba,
sosan gaske, sosan gaske.
bai isa yi wannan aikin ba. So maganar ma ka ce manzon Allah yana da ƙwaƙwalwa ba ka buƙatar shi, kowa ya sani wannan.
Babu. Sosai.
Da maƙiyi da masoyi kowa ya yi imani da wannan. Kuma aikin shi lissa, aikin shi yana faɗar cewa aiki ne na mutumin da yake da hangen nesa.
Wanda hatta masu musun Alkur'ani ma suna ganin cewa wani mutum ne mai kaifin ƙwaƙwalwa, haka suka fasa ga mutum ne mai kaifin ƙwaƙwalwa wanda ya iya shirya labarin da zai ja hankalin duk wanda ya saurare shi.
Yo, haka shi yasa suka fassara shi, kaga haka suka fassara shi mana, mai kaifin ƙwaƙwalwa da tunani. Amma kuma a haka al'umman musulmi suka zo suka sawwara shi wani mutumin da yana da buƙatar la ba ɗabi'i ba wallahi.
Wani mutum ne duna tabi'i ma, duna tabi'i,
Ko yanzu ka sawwara akwai wani mai gidan da musiba take samun shi ya balbala da gudu ya gida, ya balbala da gudu ya gida, dan Allah dan annabi, dan Allah dan annabi.
ya laɓe bayan matan sai in ma dariya ake mishi ma in ma ta faru.
Ƙarshe yanzu matar ta koma ita ce namiji, ita ke take ba shi, take menene nema mishi hali da mafita.
Ita take ba shi kariya.
Amma shi ya zama da tabirin wasu suka ce wannan suna saurara wani ɗan ƙaramin yaro ko kuma wani marar lafiya insafi da yana da buƙatar wani ya zo ya ja hannun shi.
Sosan gaske. Tabbas.
Wannan ba zagi ba ne.
Subhanallah.
Sannan yanzu shi da mala'ikan nan ya zo ya gan shi da kanshi, aka kawo mai saƙon nan ya karɓe shi. In ya ji mala'ikan yana guduwa, wani lokaci ya nemi ya kashe kanshi, wani lokaci ya koma gida ya ce a lulluɓe shi.
Na'am.
Dan Allah dan annabi, lokacin da ya zo mushrikan Makka ya ce musu ne annabi ne, suka fara suka yi shakka a kai. Dan Allah dan annabi, mu tsaya me laifinsu?
Min haqqihim, min haqqihim.
Shi da ya ga Jibrilin nan, shi da ya karɓi wahayin nan, sai da shafin takarda da matar shi suka gamsar da shi. Ina ga wanda shi bai ga Jibrilin nan ba, shi yanzu ya zo ya gani, wanda shi kanshi farko yana shakka an aiko shi ko ba aiko shi ba. Shi ma sai da ya gama, ba mu san kwana nawa ya ɗauka ba yana wannan kokuwa ɗin. Wala Allah su ce kwana ɗaya. In kwana ɗaya ne daga nan ya warware, ya zama har sun fara sallah kamar yadda wasu ruwayoyi suka fata. Shi Waraka yana ina to? Ya za ku ce muna kuma ya mutu ba aiko manzon Allah ba?
Na'am.
Shi ma wata alamar tambaya ce, amma muna da magana akan Waraka ma zo da shi.
Na faɗa kuma zan ƙara faɗa, ni Allah na shakka akan waraka ɗin nan, amma me yasa Judi na faɗa, na kawo abin da ya haifar min da shakka. La la la, wani zai iya tada ni daga shakka zo ya ginin cewa wallahi marhaban, wallahi wallahi bi nasirina ma da ya taimake mu.
Marhaban, ya taimaka.
Wannan dan Allah dan annabi, shi da ya ga annabin, shi da ya ga Jibrilin nan aka saukar ma wahayin nan, aka yi wannan kai ruwa rana da shi, ina ga waɗanda ya zo ya kira. Ta nan za ka gano akwai ƙamshin cewa ana so waɗannan da ya kira fa suka ƙi ƙarfawa, musamman waɗanda ba su shigo addinin nan ba sai da menene aka yi fatahu Makka, a nema musu uzuri.
A nema musu uzuri daga farko sai sosai uzuri ake nema musu
Nema musu uzuri ake. Shi ma ai sai da aka kai ruwa rana. Wannan yana nuna bi ɗariƙin aula waɗanda su ba su ga Jibrilu ba, bayan an kai ruwa na da rana suka karɓi addini, za a ce ko ga laifin su mana, shi ma ai ga halin da ya kasance. In shi ya ga Jibrilu kila ya kwana ɗaya, su akwai buƙatar su shekara nawa, shekara 100 kafin su gane, tunda su ba Jibrilun nan suka gani ba.
sosai Sosan gaskiya.
Tambaya ta gaba.
Na'am.
Duk shirye-shiryen da Allah ya mishi na ya karɓi wannan aiki ya nuna ba a shiga shirya shi ba. Dan Allah dan annabi, shi Allah baya da ƙarfin da zai iya yi mai shirin da ba zai shiga wannan ruɗanin ba kamar yadda ya yi sauran annabawa.
An Allah zai iya yi
Me yasa bai yi ba, Malam Mustapha? Shi ma suna da buƙatar su ba da amsa. Me yasa sauran annabawan bai yi musu haka ba?
sosai.
Duk yayi mai wannan tanadin. Kuma shi in aka yarda da haka, wannan yana nuna duk sauran annabawa fa wallahi sun fi shi fa.
Tabbas haka ne.
Wallahi duk sauran annabawa, saboda su Allahumma illa sai in za a ce tanadin da Allah ya musu ya fi nashi. Wannan yana nuna ku daina magana shine khairu khalqillah, ku daina magana ashraful bani adam ne, ku daina magana cewa khatamu ne. To khatamiyar mi zai zo yayi ne? Alhali duk waɗanda suka gabace shi, Allahumma illa sai in za a ce kawai ya zo ya rufe musu ƙofa ne, amma ba wani baiwa yake da ita wanda ba su da ba. Wanda ba wani musulmin da zai imani da wannan.
Na'am.
Wannan duka tambayoyi na hankali. Wannan alqur'ani in ka zo, wannan ruwayoyin cewa ya ji tsoro, saba ma alqur'ani Allah wal insaf.
Na'am.
Kadhalika linuthabbita bihi fu'adaka
Wa'adak. Warattalnahu tartila.
nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyuthbita alladhina amanu wa hudan wa bushra.
Na'am.
Duka menene alqur'ani yana cewa wani abu ne da ana tabbatar da zuciyar manzon Allah da shi da muminai.
Sosai sosai.
Ala bayyinatin min rabbi, inni ala bayyinatin.
Qul inni.
Kul inni ala bayyinatin menene min rabbi.
Rabbi.
Kana da wani gumudi ne da wani abu?
La la.
Lala,
Shi komai a bayyane yake gare shi.
a bayyane yake. Wannan shine abin da Imam Sadiq alaihi salam yake cewa a bayyane al'amarin yake, kamar yadda menene kake ganin abu a gabanka. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin.
Ala basirati.
Idona a buɗe nake aikin da nake yi, ba ido rufe nake yi ba, ba a hargitse nake ba, ba ban san me nake ba.
Ba ido rufe ba.
La, ala basiratin. Kai kaɗai manzon Allah, ba ni kaɗai ba, ana wa man ittaba'ani.
Wanda suka bi shi biya ta gaskiya.
Duk wanda suka bi shi ala basira suke, idanun mu a buɗe suke, mun san aiko shi aka yi malam.
Sosai.
Ya hargitse? La, bai buƙatar wannan hargitsewar malam. Kai wanda ya je yana kakkarwa shine ala basira. Wace basira yake akan ta? Dan Allah dan annabi. Malam Mustapha, duk wannan fa bayan musiba da bala'in da suka haifar na cewa an yi mai tiyata ba.
Duk bayan
Duk an ciccire mai rabon shaidan nan ne fa.
an yi ɗai an maimaita.
An maimaitawa kuma a haka ya hargitse. Dan Allah ya kake tsammani in ba a yi mai tiyatan nan ba? Umar da ba wanda ya mai tiyata kuma a haka yake rigima da shaidan. Ya sha duka da shaidan da galaba akan shaidan, balma in ya bi a hanya shaidan baya bi.
Shi ɗan bai biyowa.
Dan Allah dan annabi, wannan baya nuna Umar ya fi wannan annabin da suka sawara.
A yafi yafi.
A yi mai tiyata a komai, amma yake ganin Jibrilu ya falfala da gudu.
Kuma a bashi mala'iki shi ta koya mishi sosai, amma duk
Shekara 3 Israfilu yana tare da shi, duwatsu duk suna yi mai sallama, amma haka yana tsammanin Jibrilu menene?
wanda sai da ma aka yi kawo musuluncin sannan ya karɓa, amma kuma ka gan ala kulli hal.
Ƙari akan wannan, ka san wata musiba kubura.
Akar makalla.
Wannan yana nuna musuluncin nan waye fara karɓar shi. Lokacin da Jibrilu ya saukar da shi,
Dole Khadija da Waraka suka fara gasganta.
Khadija da Waraka sun riga manzon Allah karɓar musuluncin fa.
Lalle sun gasganta kafin.
Wallahi sun riga shi. Shi yasa wata ruwaya lokacin da suke gasgata shi ana ce mai qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Har yanzu ya shiga musulunci, la bai shiga ba. Khadija ta riga shi karɓa, Waraka ta riga shi.
Su suka mai talƙi, su suka mai talƙi, suka karanta mai ya karɓa.
Suka fahimtar da shi, suka gaya mai shi annabi ne. Yaushe za ka gaya min mutum abu kai ka riga ka gano?
Sosai.
Nana Khadija ta riga ta gano annabi ne, Waraka ya riga ya gano. Wani yana nuna musuluncin nan farkon wanda ya shige shi Nana Khadija da Waraka. Na uku ku lissafa manzon Allah daga nan ku fara lissafi maulana. Sai shi kanshi annabin wasu sun riga shi gano annabin ne. Wannan wani irin annabi ne? Dan Allah dan annabi ka yarda annabinka haka yake.
Subhanallah.
Shi yasa muka ce wannan tatsuniya ce. Wani malami ya ce wa hadha bil khurafati wal kufr ashbahu. Wallahi in dai wani annabi ne da Waraka da Nana Khadija ta riga shi imani, sannan daga baya ya zama shine na uku. Wannan wani irin annabi ne kuma shine annabin su.
Kuma sannan a ce shine shugaba.
Wannan ba khurafat ba ne, wannan ba tatsuniya bace, wannan ba kufur ba ne. Dan Allah dan annabi mu tsaya mu girmama musulunci ya zo da shi, amma wasu suka riga shi karɓar shi. Wala Allah ya ce ya karɓa, ya za a iya karɓa? Ya ma gano annabin ne bari ya karɓa? Sai ya gano annabi ne sannan ya karɓa. Wannan ya sa malaman nan suka yi dama da hagu suka ba kansa aiki wanda mun da suna jin shawara. Mun gaya musu su samu bango mai kyau su buga su irin waɗannan hadisan wa amsaluha tudrabu biha ardal jidar.
Da ba buƙatan su ɓata mu mutane lokaci su ci takardu,
Samu bango mai kyau ku buga su, ku hutar da rayuwa.
kowa ya huta.
Allah wani ya ce ba zai buga ba, mu ci wala kar ka buga,
Riƙe abinka.
su je kai ta tawili. Wala Allah wani ya ce ai sun yi tawili. Wallahi yan uwa masu kallon mu ba wani matsalar da suka warware, ƙara maɗini billa kawai suka yi.
Haifar da wata ma mushkila suka yi sosai gaskiya.
Bari mu buga mu masu kallon mu. Mai sharhin nan ya ce ku haska mana ibara shi, laqad khashitu ala nafsi muqtada jawabi Khadija والذهاب إلى ورقة أن هذا كان منه على وجه الشك، وهو مشكل بأنه لما تم الوحي صار نبيا، فلا يمكن أن يكون شكا بعد في نبوته وفي كون الجائي عنده ملكا من الله وكون المنزل عليه كلام رب العالمين.
Na'am. Sara nabiyan.
نعم، يمكن الشك في بعد ذلك قبل تمام الوحي حين فاجأه الملك أولا مثلا.
Awwalan mathal. To.
ويمكن أن يقال أنه صلى الله عليه وسلم أراد بهذا الحكاية عن أول أحواله، إلا أنه ذكره على وجه يوهم بقاء الشك له بعد، وإن كان هو حال الحكاية على علم من الأمر ولا شك له حينئذ أصلا، ولكن أراد اختبار خديجة في أمره ليعلم ما عندها من العلم، ولعله لو فاجأها بصريح القول بالنبوة فربما تلقته بالإنكار فيصعب بعد ذلك الرجوع إلى الإقرار.
Subhanallah. الرجوع إلى إقرار. Na'am.
فأراد أن يأتي الكلام على وجه الإتهام قصدا للاختيار. والله تعالى أعلم. كاسن الله يسني كما كان كوانا aiki.
Shi ma bai ba da wahali ba kawai.
La wallahi musiba ya kara Malam Mustafa. Me yake cewa? Da babban masu manyan littafai suka ce manzon Allah ya zo ya ce mata khashitu ala nafsi, ina jin tsoron wani abu ya auka. Ya ce muqtada jawabi Khadija, in dai za mu kalli wannan larabcin ne fa, abin da jawabin da Khadija ta bayar cewa kai mutumin kirki ne, kai mai kaza ne, kai mai kaza ne, sannan haka ta ɗauki zananta ta tafi zuwa gurin shafin takarda. Wannan yana nuna fa wannan mutumin fa bai yadda Allah ya aiko shi ba, yana shakka cewa annabi ne.
Wadda ita ma take sosan gaske.
Ya ce wa huwa mushkilun, wannan matsala ce. Me yasa? Saboda wahayi ya kammala ya zama annabi, zai yi annabi bayan ya zama annabi ya shakka cewa shi annabi ne. Ya ce wannan ba zai yi hankali ya karɓe shi ba.
Fala yumkinu an yakuna shakkan.
Sannan ya yi shakka a cewa wanda ya zo mishi mala'ika ne daga Allah, cewa abin da aka saukan mishi zancen Allah ne, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To ya za a yi? Ka yi wurgi da hadisan nan. Ya ce lala ba zan iya ba.
Akwai gyara.
Ya za ku gyara su? Ya ce na'am.
Ya za mu gyara su? Ya ce sai dai zai iya yiwuwa fa manzon Allah ya yi shakkan nan fa, amma a yaushe? A lokacin da Jibrilu ya fara ce mai ikira'a, sai ya fara shakka cewa wai da gaske wai ni annabi ne, wannan mala'ika ne ko ba mala'ika ba ne?
Daga nan
Amma daga nan Jibrilu yana gama saukar da ayan nan sai ya gano, aha, alhamdulillah ne annabi ne.
shi kenan sai ya samu natsuwa.
Dan Allah wannan ya warware.
Na'am, na'am, sosai.
To yanzu da wannan sura ka ce mana ka warware, a farkon al'amari ne ya fara. To me yasa zai je ya bata labari? Tunda ai baka warware matsala ba.
Mhm.
Yanzu ka ce a farkon farawa ne ya fara shakkar Jibrilu ne, amma bayan Jibrilu ya gara karanta mai waɗannan surorin ayoyin farko na ikira'a ya gano cewa shi annabi ne. Me fa'ida ya koma gida ya bata labari? Ya ce wa yumkin, zai iya yiwuwa. Duk wannan yiwuwa ce da tsammani, kakaf jawabansa akan yiwuwa ne da tsammani. Ya ce wa yumkin, zai iya yiwuwa an yi ƙalu a ce wannan yana nuna ma shi kanshi yana shakka.
Ihtimalat ne. Tun
Manzan Allah yana so ne ya bata labarin farkon yanayin da ya shiga, amma sai in muka yi yaren shi muka yi dalla-dalla, sai ya ba da labarin da surar da za ta fahimci har yanzu yana akan shakka ba.
mm,
Wala Allah ne ya ce to kana nufin bai iya larabcin da zai bata labari ba cewa a farko na fara shakka amma daga baya na warware? Ya san akwai wannan matsala.
mm,
Sai ya ce a'a, akwai wata hikima da ta tsaye a haka.
mhm.
Wannan tunda in ya haifar da wannan yanzu me yake yi? Dole yanzu ya san akwai wata tambaya da za ta har duniya ta tashi ba zai daina ba da amsa ba, ma damar bai wurgi da waɗannan hadisan ba.
Sosai, wata tambaya. Sosai.
So yanzu to me yasa zai mata wannan larabcin da yake nuna har yanzu yana shakka? Ya ce ba kun san me hikima? So yake ya gwada imaninta da iliminta. Duk shekarun da suka yi guda 10 yana 15 tare da ita, la bai san ta ba, bai san iya ina iliminta yake ba, bai san iya ina take fahimta al'amura ba, take gaskanta shi ba.
Mhm, mhm, mm. Kuma take iya gasganta shi ko sosai.
Saboda haka yanzu jarabawa yake yi mata.
Sosai gaske.
Jarabawa da menene da ba ta labarin da zai wurga ta a cikin ramin da za ta ɗauka shakka yake yi. Dan Allah dan annabi, wannan wani irin annabi ne?
Sosai.
Me yasa yake so yi mata jarabawa? Kaga har yanzu bai gama ba da ansa ba.
Mhm,
Yace wala allahu, duk menene kila, duk akan kila ne da zato da tsammani.
mhm. Duk tsammani ne.
Yace wala allahu, zai iya yiwuwa in fa ya zo ya bata labari ya ce mata shi annabi ne, za ta ce la ban sani ba, ai na yi kuskure da na aure ka, wallahi ni ban yadda kai annabi ba ne. To in ta yi haka fa,
Fala yumkinu ruju.
ya ce sai ya ce ba zai yi ta dawo ba. Wai su kafuran Makka a farko waɗanda suka inkari daga baya suka shiga musulunci fa, me yasa sai na Khadija ce ba zai yi ba in ta inkari ta dawo ba?
Bal ita ma abubuwan da ta gani na ɗabi'un ƙwarai gare su suka sa ta yadda.
Saboda haka ya kawo ne ta hanyar gwadanta ta, a ƙarshe ya ce muku wallahu ta'ala alamu. Ka san Allah ya sani zaka ba kanka wannan aikin. Tun farko ka ce wannan hadisin ba musamman a ce ba, Allah ya san a alamu sai muradi shi kana ya tafi shi.
Mhm. Ka huta.
Ya tun farko ka ce Allah ya san wannan hadisin me yake nufi, yawa ka hutar da kanka ba. Wannan ina ya zo Hashiyatu Sundi ala sahih al-Bukhari, marubucin littafin Muhammad Abdul Hadi ne Al-Madani Al-Hanafi, bugun Darul Fikir ne. Littafin yana da mujalladi 4, shafi na yana da shafi juzi'i na farko shafi na 9.
Na'am.
Wannan ala sabilin misalin yanda malaman nan dan Allah dan annabi wannan mi ya warware. Yanzu an ji misali ne, ba ya manta fa da sun ce fa yana ƙoƙarin ya wurga kanshi ya kashe kanshi.
Sosai.
Shi ma duk jarabawa na Khadija yake jarabawa,
Ne yana jarraba kanshi ne.
kaga kanshi yake jarabawa.
Dole ai in dai wannan amsan ce to kai shi yake ma jarraba.
Wannan yasa su Ibn Hajar al-Asqalani suka zo suka da duk abin da suka mallaka sai sun nuna cewa Nana Aisha fa ba ita ta ba da labarin ya ce fa zai wurga kanshi a abin nan.
Saboda sun yi ihsasin haɗari.
Sai yawwa yanzu ya za a yi, bari a ɗauko a ɗora ba Zuhuri laifi.
Miskini.
Ya ce balagana, ya labari ya tarar da Zuhuri. Ibn Hajar ya gama yawon shi a ƙarshe ya tuƙe a ina, ya tuƙe wata hanya da ba inda zai fita. Mafita shi shine ya ɗauki hadisan nan ya buga su a bango ya ce mai muqabin qaba qausaini au adana, ya wuce wannan. Bukhari da Muslimu a nan kun yi kuskure, kun kawo mana ruwayoyin da ba su dace da sha'anin manzon Allah ba.
Na'am.
Zai iya haka ba zai iya ba. Allah ya ce mai kar yayi, manzon Allah ya saukar da aya ya ce kar yayi, hankalin shi ne ya ce kar yayi.
Kalla.
A ina ya samo shi?
Wani abu imani da ya gina a saman iska cewa duk abin da Bukhari da Muslim suka faɗa dole ya zama daidai. Allah ya faɗa a'a, manzon Allah ya faɗa a'a, hukuncin hankali da a ina aka samo shi? A saman iska. Da wani istilahi wa talaqatuhum al'umma bil qabul, wace al'umma ta karɓe shi da qabul?
Bil qabuli sosai.
Al'umman manzon Allah ne ita kuke nufi, wallahi kun yi kuskure. Dan Allah dan annabi. Sannan manzon Allah wa innaka la ala khuluqin azim, da labari mai hannun daman da zai yi ta wahalar da boya Allah nan zai zo ya bata labari saboda yana so ya gwada imaninta.
Mhm.
Dan Allah dan annabi. Wani malamin ya zo ya ƙara ma ɗini binda ya ce lala wala na Khadija fa ta san manzon Allah manzon Allah ne.
Sosai.
Wannan yasa wannan zai sa shi cikin zane da take yi, taka tsantsan take yi ba.
Mhm.
Tana so yanzu ta karɓi addini ne akan ilimi da basira.
Na'am.
Shi wancan ya ce gwada ta ake so a yi, ita kuma wannan wa take yi? Gwadawa take yi da manzon Allah ta gano gaskiya yake yi ko ba gaskiya yake yi ba. Da gaske mala'ikan ne ya zo.
Kaga duk wannan biɗin gaba ɗaya mushkila ne.
Shi wancan ya ce gwadawa ake, wannan ya zo bai haƙi ya ce mana la ita take gwada manzon Allah ba saboda ta gano da gaske annabi ne ko ba annabin ba ne malam. Shi yasa ta ga akwai buƙatar ta sa shi cikin zani, ta ce kwanta nan, zauna nan, yi nan, yi nan, duba ka gani yana nan ya gudu bai zo ba. Wallahi maulana ko haska muna. Qala al-Baihaqi wa hadha shay'un kana min Khadija tasna'uhu tastathbitu bihi al-amra ihtiyatan lidiniha wa tasdiqan.
Oyo.
Gwada ta ake lala, bai haƙi ya ce ita take gwada manzan Allah saboda ta gano ta yi taka tsantsan kar ta gina addinin ta a menene a saman iska. Maulana
Wato shi can farko yana cewa manzala ke jaraba ta, shi kuma nan Baihaqi ya ce la ita ma take.
jaraba ta shi kuma wannan ya ce lala wala ita take gwada manzan Allah. Shi yasa akwai buƙatar ta tabbatar cewa Jibrilu ne ya zo mishi ko kuma ba Jibrilu ba ne.
Na gode. Mhm.
Me suka warware wannan malaman? Haɗi ne kawai suka kara ma billah maulana.
Wallahi rudani ma suka haifar, sabon rudani suka haifar.
Rudu kawai suka haifar malam. An yi magana wai sun ba da amsa, wace amsa suka bayar ne? Me suka warware ne?
Inda hatta ruwayoyin da suka gabata da waɗannan maganganun su fa duk sun ruguza ruwayoyin su wancan da suka dogara.
Sosai mana, sosai mana. Wannan ina ya zo Albidaya wannan haya na Ibn Kasir ne, ta hakikin Dr.
Sosai.
Ali Shiri ne, bugun da ya kira Turas al-Arabi ne, bugu na farko shekara ta 1408 wanda ya daidai 1988, juz'i na 3 shafi na 22.
Na'am.
Dan Allah dan annabi na Khadija salamullahi alaiha mun faɗa me yasa ta bijira aure na waɗancan.
Mhm. Ta ƙi yadda ta auri waɗancan Ƙuraishawan sosai.
Saboda tana ta auri waɗancan da bata aura ba, manya-manyan Qurayshawa, saboda tana da hadafi.
Mhm.
Ta san manzan Allah akwai wani alkhairi tattare da shi, kuma kuna faɗan wannan.
Sosan gaske. Sosai.
To me yasa take buƙatar ta gwada shi? Ta zauna tare da shi shekara nawa? 15. Duk mu'ujizojin nan da yake gani da marfarke-marfarken da yake, tana da labari.
Sosan gaske.
Ta koyi ɗabi'un shi a wannan shekara 15 ɗin da suka rayu.
Sosai.
Ba manzan Allah ba, ba wani mutumin da ba wata mace da za ta zauna da namiji shekara 15 bai mata tasiri ba.
Ai ya ma yi yawa a karmakalla. Bi tabi'a sosai.
Balantana wa innaka la ala khuluqin azim.
Khuluqin azim sosai.
Nana Khadija ta zauna da shi shekara 15, wata na da buƙatar ta yi taka tsantsan.
Wanda ma Laraba ce suka yi kada ma kai hira da Muhammad, yara suke ma wasiya kar ku saurare shi saboda kana jin maganan shi.
Kar a saurare shi, yana magana taɓi ake mai, amma ta zauna shekara 15 da shi. Wai haka wata na da buƙatar ta gwada shi. Wannan ba renin hankali ba ne da renin wayo.
Gaskiya gaskiya.
Ba zagin Nana Khadija ba ne.
Sosai.
Duk ibadun da ya yi da abincin da take ta tanadi tana kai mishi ko hira, duk tana shakka a kan shi ba, ba ta san me yake zuwa yi ba.
Ta je ta kai mishi garo hira sosai. Mhm.
Wai ai magana wai sun warware matsala mi su ta yi mana ya je mana da a haka ba ta san annabi take tare da shi ba, tana shakka akan shi, akwai buƙatar ta zo ta yi mai jarabawa.
Kuma ta yi ta haƙurin shi fa shi je shi zauna wani fatara nesa gare ta. Mm.
Wannan awalan duk mu kau da kai da shi.
Mhm,
Dan Allah dan annabi da ta'abirin wani malami ya ce wai tashin farko ɗayan biyu a cikin gida ma tana da buƙatar ta rufe jikinta ne, da in mala'ika ya zo tana da buƙatar ta cire, ko kuma Allah ya saukar da ayar hijabi ne ya ce a rinka sa hijabi.
mhm. Ta. Mhm. Kaga shi mai ba da wannan labari ala da nuzuli ayatul hijabi ne.
Shi yana ba da labarin ko dai ya ɗauka a cikin gida mace tana da buƙatar ta rufe ba mai gidanta jiki ne, ko kuma ya ɗauka an saukar da wata ayar hijabi. In ma akwai ayar hijabi a gidan manzon Allah aka ce ta samu hijabi.
Mm.
Wannan awalan. Saniyan, Dan Allah dan Annabi, ta ina ne na Khadija ta gano cewa mala'ika in an cire hijabi guduwa yake?
Sosai.
Kuma da gaske ne wannan? In da gaske ne mala'ika in an cire hijabi yana guduwa, duk wanda baya son mutuwa me zai yi? Kawai ya je ya riƙe matar shi malam, ba ran da Azra'ilu zai ɗauka ka riƙe ta. Suka zo suka ce muna kuma a hannun wa manzon Allah ya wafati?
Baina hijriha.
Suka ce a hannun na Aisha.
Ai
Eh wallahi mala'ika yana zuwa ya kai Azra'ilu ya zo, ko kuma ya fi Jibrilu ne tsaurin kai.
da ta'abi
Jibrilu da Nana Khadija ta cire dan kwali ya gudu, amma Azra'ilu yana manzon Allah na kan Nana Aisha ya zo ya ɗebe rance.
kan shi da ta'abirinta yana bisa ƙirjinta ma.
Wannan karo suke yi da juna. In an ce akwai tanakudi, wasu ce ba tanakudi. Mala'ika da gaske, sannan kuma muƙaddara da haramun ne mala'ika ma ya gama cewa hijabi. Eh Allah ya sauka mu da mala'ika ta kalifi ne.
Shina da wannan,
Eh kuma da gaske mala'ika yana shawon matan mu irin wannan.
shina da ma ita sha'awar ne gaba ɗaya ma.
Eh wallahi malam, mun ma mun kaddara yana da sha'awar malam Mustafa, yadda da gaske mala'ika yana sha'awar waɗannan mata.
Wallahi wala.
Wallahi da tabirin wasu malamai da suke cewa, ka san akwai masu cewa matan da aka aure aka kawo ma Habilu da Kabilu yan hurul ini ne. Da suka ce da gaske da Allah yan hurul ini ta zo duniya za ta iya haihuwar mutum.
Sosai. Gaskiya.
Shi ma ya kamata ka tambaye kanka, da Allah da gaske ne mala'ika yana sha'awar mace irin wannan tamu?
Sosai in sha
Dan Allah dan Annabi, wannan ala fardin yana da sha'awa malam Mustafa.
ni alafar da ma.
Idan Allah dan Annabi yana sha'awar ta da yana jin tsoron Allah, akwai buƙatar ya gudu. Allah ya saukan mai da aya alqur'ani ya ce Jibrilu fa ka sani haramun ne fa ka rinka ganin mata ba hijabi.
Sosai.
Allah suka ce sharrul baliya menene?
Ma yi da haka.
Sannan ina na Khadija da ta samu wannan ilimin
Na'am.
cewa mala'ika in an yi mai kaza kaza yake. Dan Allah dan Annabi mu tsaya mu yi makan mutum.
Musamman ma da yake suna sauwara cewa cikin fatara suka rayu ba annabta, bautan gumaka ake yi, wane ne wane ne, dole akwai bukatan a ji ina ta samu wannan.
La walai Malam Mustapha, ka san wata musiba, jarumin wannan kissa ɗin Waraka.
Na gode.
Wannan ilimin da wannan addinin da suka ba Waraka, a ina ya same shi?
Sosai.
Suka kai Abu Ɗalib wuta, suka kai iyayen manzon Allah wuta, amma Waraka suka ce ya samu addini.
Wuta suka ba shi ilimi
Kuma na kiristancin da suka ba Waraka, irin wannan kiristancin ne da muke rayuwa da kiristoci a yanzu.
la irin na ƙolin ƙoli.
La, suna so su ce kiristanci irin yanda musulmai suka yi imani da shi, Annabi Isa yana a kai. Wannan yasa suka ce a taurar da take a hannun shi akwai sifofin manzon Allah, sunan shi Ahmad. Shi yasa a wata ruwaya da ya zo Waraka ya ce mai Annabi Isa ya yi bishararka. Da tabirin wani malami ya ce sun manta sun ce mana Warakan nan Kirista ne, kuma kiristancin da suka bashi kiristancin da aiko Annabi Isa aka yi, Annabi Isa ya bisharar manzon Allah. Amma da ya tashi gaya ma manzon Allah cewa Jibrilu ya zo, cewa akan waye sauka? Ya ce akan Musa. Wannan yana nuna cewa akwai hannun menene Yahudu, shi da kayan da Annabi Isa manzon Allah ne.
Sosai.
Itikadin ka ba shine a yanda suka sawara Waraka ɗin nan.
Sosai.
Itikadin shi Annabi Isa manzon Allah ne, Allah aiko shi yayi, yana dan ƙaramin yaro Allah ya aiko shi, shi bai hargitse ba.
Sosai.
Sai bayan manzon Allah ya kai shekara 40 shi aka aiko shi ya girgitse. A haka ya yarda cewa Annabi Isa yana ƙaramin yaro aka aiko shi. Ya kamata ya gaya mai ya ce manzon Allah da ya zo ma shine wanda yake zo ma annabawa, Annabi Musa da Isa.
Sosai.
Bai tafi zuwa ga Musa ba, ya tafi zuwa ga menene? Annabi Isa. Su Bukhari da Muslim ce su suka ce mi suka ce mana wanda ya zo ma Annabi Musa
Annabi Musa ne. Wanda kaga kuma shi tunda ya rayu ne abin littafin da gare shi na Annabi Isa ne misali ya ce
La, kiristanci suka ce yana yi ba yahudanci ba. Ƙarshe su ce ai ya karanta a Taura. La mushkila, la mushkila. A ƙarshe dai yadda Annabi Isa aiko shi akai. Me yasa zai ce wa irin wanda aka aiko ma Annabi Musa? La aƙalla ko dai ya ce irin wanda yake zo ma annabawa, ko kuma ya ce irin wanda aka aiko ma Annabi Isa.
Sosan gaske, sosan gaske.
Wannan gwarzon, babban gwarzo, da wannan jarumin da aka kirkira ma kisa Waraka ɗin nan, wannan shafin takarda ɗin, alhaku wal insafu. Ni ba ina cewa mutane su yadda ba, ma bisa ɗabi'a wani zai ce Judi kafiri ne, amma da gaske ne dan Allah dan Annabi al'amarin Warakan nan babu alamar tambaya a ciki.
Na'am. Musamman duk wanda bibi karatuttukan.
Dan Allah dan Annabi ba alamar. Kuma abin da yake nuna ma Warakan nan shafaffe da mai ne, kuma ana so a rufe ma al'umma baki.
Mhm.
Ƙoƙarin da malaman nan suka yi ta halin ƙoƙaƙa sai sun kai waraka ɗin nan aljanna.
Na gode.
Iyayen annabi aka kai su wuta. Amma wannan shafin takarda akwai buƙata a kai shi menene? Aljanna.
Sai an kai shi aljanna. To insha Allah karmakalla suna ce mana lokaci insha insha.
La mushkila, ba ma sauri, zama mai zuwa masu kallo su yi haƙuri.
Mhm, mhm.
Da gaske shafin takardar nan ba alamar tambaya a kan shi.
Akwai shi ko kuma ƙirƙirarre ne ma?
Wallahi malam, da ta'abirin Said Murtada Al'amuli ya ce ni wallahi ina shakka, ni wallahi kalla ban, ni ban ce ma kirkira shi aka ba, amma ni ina shakka akan waraka ɗin nan.
Mhm, samuwan shi ma insha sosan gaske aka rabu.
La wallahi akwai alamar tambaya akan warakan nan. Akwai tsammanin cewa siya akwai, ko da akwai waraka to akwai siyasa a cikin al'amarin waraka ɗin nan.
Sosan gaske.
Akwai siyasa a ciki
Akwai ifrati ko tafriɗi cikin al'amarin shi
sosai mana. Wannan warakan da suka sawara mana a tarihi kada in ma akwai warakan da gaske ba fa shine wannan ba. A je a lalaba warakan gaske, amma dai ba wannan da aka sawara a tarihi.
sosan gaske. To akar makalla muna godiya.
Amma me yasa kake shakka? La mushkila, zama mai zuwa shakka nake, la mushkila, ka tada ni daga shakka zuwa menene?
Mhm.
Yaqini.
Yaƙini insha Allah. Masha Allahu, masu kallon mu da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar insha Allah. Kamar yadda aka saba, za mu je hutu wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku a ci gaba da kasance tare da mu. To masha Allahu, masu kallon mu barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla yanzu lokacin masu kallon mu ne. Insha Allah, amma dai duk da yake ba mu da saƙonni da suka fara shigowa, ban san ko za ku ƙara wani abu ba kafin.
To shi Malam Mustapha, ni abin da nake kira kafin masu lokaci su karɓi lokacinsu, cewa farkon fara aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi shine tubali na asasi na musulunci.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Sosan gaske.
In mutum ya gina aƙidar shi a saman iska, wannan yana nuna asalin musuluncin nashi ya gina shi a tubali na saman iska ko kuma akan zato da tsammani.
Mhm. Sosai. Na'am.
Mafi karanci in dai zai gina shi akan zato da tsammani, wannan yana nuna asalin musuluncin ce da yake hannun shi, yana so ko baya so akwai alamar tambaya akan shi akan zato da tsammani yake.
To yana da alaman tambaya. Na'am. Mhm.
So wannan muna ƙara jaddadawa musamman ma musulmi, nan gaba za mu so mu yi bahasin me yasa Allah ya fara mu da manzon Allah da ikra.
Mhm.
Musulunci musulunci ne na karatu.
To malam muna da wani bisa layi insha Allah, afwan.
La mushkila.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, akramakallah, barka da dare.
Barka da warhaka malam, ya haƙuri.
Alhamdulillah, ya fama ya shirye-shiryen program ɗin fiyayyen halitta. Sallallahu alaihi wa sallam.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Yau ina isar da gaisuwa wurin Malam Mustapha mai gabatarwa da kuma Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Umar Yusuf Judi.
To muna godiya sosai, Allah ya ba da lada.
Godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
To muna isar da gaisuwa insha Allah.
Muna godiya sosai.
To mun gode ƙwarai malam, gode.
Lallai shiri dai ya kayatar gaskiya kuma yana kan kayatarwa.
To Allah ya amfanar da mu.
Saboda littattafan a lahiya da littattafan mutanen da sai dai a hankali ga shi nan littafi a yi tuka da raura sai ka rasa mara za ka yi.
Tabbas haka ne.
Yana daga cikin nau'in zaluncin da suke wa al'umma a wurin rashin faɗa mutane gaskiya ya sa ma har wasu suke ganin maulidin ma ba kyau.
Tabbas haka ne.
Wanda da an rubuta mutane hakikanin tarihi da gaskiyar magana da maza ba a yi ta kame kamin tunanin maulidi yana da kyau ko ba shi da kyau ba.
Mhm. Gaskiya.
Tun daga yadda suke ta gudanar da al'amuran bukukuwansu na yancin ƙasa da birthday na iyalansu da sauransu su duk bai dawo laifi ba.
Mhm.
Sai dai kuma ya zama na maulidin ma'aikin Allah shi ne abu ko iyayen annabi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Kaga dole zai zama ai gaskiyar magana wanda suka murguda tarihi ne suka yi mafifitan azzalumai akan wannan al'amari gaskiya. Sun rubuta abu hakika ne da ba za a samu wannan matsalolin ba.
Sosai.
Wallahi.
Yau muna dai fatan Allah kuma ya ƙara cikin makaranta, Allah kuma ainihin ya ƙara buɗe wa al'umma zukata su fahimci gaskiya su ba ta kuma ya ba su kuma ikon bi.
Alfarman Zahar Albatul, muna godiya sosai malam.
Allah muna dai bara kuma muna bara addu'a kuma insha Allah.
Insha Allah muwaffaqin, insha Allah ma'ajurin, mun gode ƙwarai, Allah saka da
To insha Allah mu ma muna baranta ku addu'a.
Allah ba mu
Allah ta'ala ya ba da,
alkhairi.
dacewa.
Allah ya ba da lada,
Gode ƙwarai.
Allah ya rabbal alamin.
muna godiya sosai.
Mun gode ƙwarai, gode.
Insha Allah. Insha Allah. To insha Allah akar makalla kun ji mudakalan malam insha Allah.
Sosai malam, insafi mudakala ce abin dubawa insafi.
Sosan gaske, kusan da an faɗa ma al'umma manzan Allah na gaske, to da za ku iske Irin yadda suke son shi da ta lillinka gaskiyar lamari.
Sosai. Soyayyar da za su yi mai da ta ninka insafi, kuma al'umman mu babu shakka babu kokonto kowa ya san suna son manzon Allah.
Kowa ya shaidi haka nan za
Wannan yasa komai namu zaka ga akwai addini a ciki daidai gwargwado, mutane suna ƙoƙarin kwatantawa.
sosai sosan gaske, hakikanin gaskiya malam.
Kaga sosai malam, al'umman mu suna son Annabi sallallahu alaihi
Na za ku gan me ake cewa a jalla kuma har waɗanda ba su damu da addini ba suna cikin wani hala ma in ka ambaci sunan manzon Allah ka ga yadda jikinsu.
sosai mana, sai kaji sun ce sallallahu alaihi wasallam.
To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ka gama lafiya a rama.
Malam Al'amin, barka da shigowa, ya kwana biyu?
Alhamdulillah Sheikh ya maulid.
To alhamdulillah, Allah ta'ala ya maimaita mana.
Tsira da aminci su tabbata akan shugabanmu Annabi Muhammad, shugaban halitta.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Da gaisuwanmu nan dozin dozin zuwa ga Sheikh Yusuf Judi.
Na godiya ƙwarai Malam Muhammad Al-Amin.
Malam yana ansa.
A karmakallahu, wannan bincike da ake ce wannan bahasi, wato yadda ka san kuna ɗaukan kibiya ne kuna sokawa a zukatan makiya Annabi. Saboda wato shi yasa muke ta ganin wato su kaman wahabiya irin wannan bincike-bincike shi yasa yan shi'a suka zama sun fi irin nau'in mutane hatsari a duniya. Saboda akwai sirrika wanda suke rufe, wanda kuma buɗe su babban matsala ne a gare su, kuma rahama ne akan mu'minai.
Na'am. Na'am.
To muna so insha Allah a karama Allah alfarma Annabi a ci gaba da binciko waɗannan al'amura saboda mutane su fahimci hakikanin tafarkin manzon Allah da Ahlul Bait.
Sallallahu alaihi. Na'am. Na'am.
A karama Allah muna so mu isar da wato na musamman da murna Abdullah mahaifin manzon Allah da
Sallallahu
Alaihi afdalus salatu wassalam.
sai da Amina.
Na'am, alaihi salam.
Wato muna roƙon Allah ta Allah ya kara musu daraja, muna taya su murna na samun abin haihuwan da ba taɓa yin kamar sa ba a duniya da lahira, wanda ba za su taɓa samun kamar shi ba.
Tabbas.
Kuma muna roƙon Allah alfarman wannan abin haihuwa, Allah ya taimaki wannan al'umma na manzon Allah su fahimci wannan tafarki na manzon Allah.
Alaihi
Kuma Allah ya gafarta mana kurakuranmu, laifuffukanmu da zunubanmu da muke yi, alfarman manzon Allah da Ahlul Bait. Ko kuma da kuke binciken nan muna roƙo Allah ya ƙara muku kusanci da manzon rahama.
sallallahu alaihi wa
Allah ya tashi ma tutan manzon Allah da Allah ya tashi lafiya.
ilahi bijah.
Mun gode.
To muna godiya ƙwarai Malam Muhammad Al-Amin, mun gode ƙwarai, mun gode.
Malam Muhammad Al-Amin, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya haɗa mu a fadar manzan Allah gabaki ɗaya.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Insha Allah akar makala. Sai zamto kuna ƙarƙarin ƙara mana haske sai kira ya shiga sosai.
Sosai sosai insafi al'ummanmu al'umma ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kuma insafi suna son shi.
Mutane ne da haƙiƙanin gaskiya.
Kuma za ka ga addini daidai gwargwado akwai tasirin addini a rayuwarsu, ta yadda da an nuna musu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi na gaske, to da soyayyar da suke da ita yawa, ko kuma mu ce da an cire virus ɗin da yake tare da soyayyar da aka haɗa musu, wannan kaga zai zama cewa alhaƙu wal insafu soyayya ta haƙiƙanin ta bayyana.
Tabbas haka ne. Sosan gaske. Na'am. Za ta lullanku ne gaskiya.
Wanda kuma babu a fatan da muke ma Allah subhanahu wa ta'ala, musamman ma Allah subhanahu wa ta'ala masu ikhlasi a al'umman mu ba zai bar su a wannan yanayin ba kada'an.
Tabbas haka ne. To tabbas haka ne. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin wanda yake bisa layi baya jin.
Zahiri dai ko in yana jin mu sautin shi baya shigo muna gaskiya, so zai yi ƙoƙari
To malam, kafin mu samu wani kira akwai saƙonni haka da suka shigo. Akwai saƙo daga Abba Kwamfuta Potiskum yake cewa Assalamu alaikum wa rahmatullah Alwilaya TV Hausa, da fatan kuna lafiya. A miƙa min saƙon gaisuwa ta ga Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Yusuf Umar Judi. Ce Malam Allah ta'ala ya saka da mafificin alkhairi. Ce hakikanin gaskiya malam, wannan bahasi an warware waɗansu matsaloli masu yawa waɗanda suka taɓa karamar manzon Allah. Wato akar makalla, kamar yadda kuka ce, da an taɓa karamar manzon Allah za ku iske mutanenmu fa wanda suke amfani da hankalinsu za ku ga ba sa yadda gaskiya.
sosai mana, sosai mana, sosai sosai.
Allah ta'ala ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Akwai saƙo daga wannan namba 26 14 ya ce assalamu alaikum, ina taya ku murnan zagayo watan haifuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna godiya da wannan shiri naku na yin halitta, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To malam, muna godiya sosai mu ma, Allah ta'ala ya maimaita mana waɗannan kwanuka na masu albarka kuma ya arzikta mu da arzikin da yake ciki. To malam, sai sako daga wannan namba ƙarshe 24 24 22 ya ce assalamu alaikum Malam Yusuf Judi da mai gabatarwa, muna jin daɗin wannan shiri. To muna da wani bisa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Malam Mustapha Garba, barka da mauludi.
Barka Alhaji Abu, barka da shigowa.
Da ina gaida Malam Yusuf Judi, Allah ya saka muku da alheri daga Talatan Mafara.
To, na godiya ƙwarai Alhaji.
Alfarman Zahar Batul, muna godiya sosai.
Na gode ƙwarai.
Masha Allah, alhamdulillah, wannan shiri naku shi yake tabbatar mana da cewa lalle manzon Allah annabin rahama ne.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Lalle wannan al'ummar annabi ya roƙa mata, ya Allah kar ka batta ta halaka a rasa wata murya mai kiranta ta gane gaskiya inda take.
Tabbas haka ne.
Shekarun da suka gabata ba a san haka ba. Malami ya gani ya karanta amma bai san yadda zai gaya ma al'umma ba.
Bai Bai iya faɗi.
Na gode malam, na gode malam. Ko da kuma yana iya faɗi, sai ya keɓantu da wasu 'yan tsirarin mutane ke faɗi.
Sosai. Sosan gaske, sosai.
Amma alfarman wannan tasha yanzu a cikin ɗakinka a saman kujera, wallahi malam yana gama har 'yan uwan ma'alin sunna fa, dan wani shi a ido da take da fa ba yana da ilimin abu ba ne.
Sosai.
To hatta 'yan uwan ma'alin sunna suka amfana da irin wannan jawabi, wallahi malam.
Sosan gaske. Masu son neman gaskiya suna fahimta.
Wallahi suna fahimta malam, ai dole ne mai a sama sa adalci, wallahi ma san gaskiya malam, wallahi suna ganewa.
Sosai, Allah ya amfanar da mu.
Amma hankalin da Allah ya saba dan adam na gane gaskiya ne, ya gane gaskiya, ya gane abin da ba daidai ba. Duk sai da aka faɗe ta, wallahi malamin ya sai ya kita ya santa, wanda ya kini doka da shi akwai hujja kansa, wanda kuma bai sani ba ne in yi in Allah ya da zai amfana.
Na'am.
Sai da haka malam muna godiya, Allah ya saka da alheri, a tashi lafiya.
To, ƙwarai Alhaji, Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai, mun gode.
Muna godiya Alhaji Abu Talatan Mafara, Allah ta'ala ya bada ladan zumunci. To akar makalla, muna da sako daga wannan namba 6580 ne ce salamu alaikum daga Khadija antin Shahid kenan. Ta ce tana miƙa saƙon gaisuwanta zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin da kuma mai gabatarwa malam, muna godiya sosai malama, Allah ta'ala ya ba da lada. To sai kuma wannan sako shi kuma daga namban dai ta kaman Sahil al ce ta Cote d'Ivoire, Malam Umar kenan Usman daga Malam Aminu Usman daga Sokoto kenan. Ce salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, a gaishe min da ina muku fatan alkhairi, ina gaishe da kuma Sheikh Yusuf Judi, Mustapha Garba, muna godiya sosai. Sako daga Aminu Usman Sokoto kenan, Allah ta'ala ya ba da lada. To sai kuma sako daga wannan namba daga Niger 4035 a ƙarshe ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. To malam, muna godiya sosai. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Akar makalla, waɗannan su ne sakonnin da gare mu insha Allah.
Malam Mustapha, shi wani abu da yake abin dubawa a nan,
Na'am.
jarumi ɗin wannan tatsuniya ɗin Waraka, malaman nan sun yi ƙoƙari, ko mu ce waɗanda suka ƙirƙiri tatsuniyar sun iya ƙoƙari da lalle lalle ilalla sai sun tabbatar da cewa faɗan aljanna ne.
Sosan gaske. Na'am, amma iyayen manzan Allah bi azmatihim wa karamatihim sai da suka kai su wuta.
Illa kawai ta yaya za su tabbatar da cewa eh da gaske yana aljanna ɗin nan?
Na'am.
Wannan yasa suka kawo zantuka, suka ƙirƙiri wasu abubuwa mabambanta.
Na'am.
Tashin farko saboda a rufe ma baki aka ce la tusubbu waraka,
Tofa.
kar ku yi magana akan wannan shafin takardar ba.
Na'am.
Saboda dama zagi suka ce kar a yi. Me suke nufi da zagin? Shine kar ana kasha dama ana. Me yasa suka ce wai manzon Allah ya faɗa?
Na'am.
Yace saboda na gan shi, fa inni ra'aitu lahu janna,
Mhm.
na ga yana da janna, au jannataini,
Mhm.
ko kuma guda biyu. Wannan kaga a ruwaya ɗin yana nuna cewa ƙwaya ɗaya ne
Mhm.
ko guda biyu ne.
Kaga wali man khafa maqama rabbihi jannatan.
Yawwa, abinda sai da Murtada yake cewa, ya ce wala Allah a farko da ya fara ganin shi yana ɗayan muƙami ne, da ya taraƙi ya yi sama da ya gani ya kuma jannata ne maulana.
Na'am. Mm.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hello? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Hello.
Malam, ka ji mu ta waya sai ka hidda sautin TV.
Dan taimaka a cire sautin TV, muna jin kamalan, bismillah.
To, madalla.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawwa, akramaka Allah, a wani lafiya.
Alhamdulillah malam.
Eh, ina jin ku yanzu, ina jin ku ai.
La, da ka hudda sautin TV da zai fi.
Eh, na dan rage tibo, na rage tibo.
To masha Allah, muna jin kamalan, bismillah.
Na'am, bismillah.
Nace tambaya ta,
Na'am, bismillah.
ina da tambaya ne.
To bismillah malam.
Bismillah malam.
Ina da tambaya akan salatin salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kaman bismillah.
Muna ji, menene tambaya din?
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam, ya wannan salatin yake?
To ya bayyana.
Na'am.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Na'am.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Eh, mun to tambaya ta bayyana.
Tambaya din ta bayyana malam, insha Allah.
In akwai wani tambaya, bismillah.
Sai za ba yi nake so wanda ya yake wannan salatin.
To insha Allah zan ba da amsa malam, insha Allah.
To muna godiya sosai malam.
Muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
To, Allah kuma ya saka muku alkhairi, Allah ƙara hasken addini, Allah Ubangiji ya ƙara mana ƙaunar iyalan gidan manzon Allah zuciyar mu.
To Allahumma amin malam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Allahumma mun gode ƙwarai.
Muna godiya sosai malam, Allah ya ba da lada.
Amin dan girman Qur'ani, Allah saka muku da alkhairi, Allah saka muku da alkhairi.
To Allahumma amin malam, muna godiya ƙwarai, mun gode
Bijahi Zahral Batul, muna godiya sosai.
Suna fahimtar da al'umma kuma jama'a da dama suna ganewa sosai wallahi.
ƙwarai.
To Allah ya amfanar da mu.
Amin, amin, amin dan girman Qur'ani.
Insha Allah muna godiya sosai malam.
Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai malam, mun gode.
Idan dai zai yi nasu da biya ya wannan salatin din doki da biyu ta saba.
Na'am.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Insha Allah zan ba da amsa malam, mun gode ƙwarai, mun gode.
Insha Allah malam zai yi magana akan shi.
To shi da na
To insha
Mun gode
gode, Allah rufa
Allah.
ƙwarai, mun
asiri.
To Allah ya ba da lada.
gode, mun gode ƙwarai, mun gode.
To akan maka mu je kai tsaye zuwa ga
Amin.
Yawa amsar tambayar shi, shi salati zaka ga dai za a yi la'akari da ruwayoyi da aka ruwaita a kowace makaranta, zaka ga salati yana ɗauke da manzon Allah ne da iyalan gidan shi.
maganan shi sosai. Na'am.
Wannan yasa a wasu hadisan manzon Allah yake cewa kada ku yi min yankakken salati.
Salati.
Aka tambaye shi wani irin yankakken salati ne, ya ce a yi min ba a sanya iyalan gidana ba.
Na'am.
So a dunkule wannan yasa salatin Ibrahimiyya wanda kowa ya yarda da shi, a cikin shi akwai Ali Muhammad a ciki.
Kowa ya yarda da shi.
Saboda haka ingantaccen salati tabbatacce shine Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ba ina nufin kawai da wannan sura ba, la, duk salatin da akwai manzan Allah da iyalan gidan shi a ciki, wannan kaga shine salatin da za a iya cewa ya tabbata a mahangar addini.
Bakin sosai. Dole akwai maganan iyalan gidan shi ya shigo a ciki.
Wannan kuma wani abu ne da wannan yasa zaka ga wani lokaci har da malaman salafiya din ko cewa suka yi sallallahu alaihi sai ka ji so sun ce wa alihi, saboda sun san asalin salatin da manzan Allah ya ce ai ya ce a yi mishi ne da shi da iyalan gidan shi.
Sosai. Na'am, sosai, wanda sun san sosai iyalan shi sosan gaske.
So amma wannan salatin da babu ala Muhammad a cikin alhaku wal insafu yankakken salati ne.
Salati ne.
So salati ingantacce shine salatin da akwai iyalan gidan shi a ciki. So duk salatin da mutum zai ma zai ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sai ya ce wa ali Muhammad, in zai kara da wasallim din sai ya kara da wasallim, ya zama dai salatin akwai iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin shi.
Na'am. Na'am. Iyalan manzon Allah sun shiga a ciki sosan gaske. Wanda za ku gan hatta masu faɗa da cewa wani salati ƙirƙirarre ne, to za ku gan ma mafi yawanci wannan gwantaccen salatin suke yi sosai.
Sosai mana, wanda kaga bai wanda kaga wasunsu da suke faɗa da salatul fatihi, ai wani ya fi wannan kada an tunda akwai Ali Muhammad a cikin shi mana.
Eh, sosai, wanda bisa la'akari da ka'idan da manzo Allah ya ce kar a yi mishi salati yankakke, to salatul fati akwai iyalan annabi ciki, wa ala alihi haqqa qadrihi.
Yankace kaga akwai iyalan annabi a ciki mana. So a dunkule yawwa kaga so salati ingantacce dai shine da kowace sura mutum zai yi, shine ya zama akwai manzon Allah ne da iyalan gidan shi a ciki.
Na'am. Ya zamanto iyalan manzon Allah sun shiga cikin shi.
Wanda kaga kuma in aka tsananta cewa da gaske in aka sa wasu ba su ba biɗa ne ko ba biɗa ba ne, kaga wannan baya da alaka da bahasin ba.
To malam, kafin mu liƙe shirya akwai saƙo daga Gambo Fatimiya kenan, ya ce salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Gambo kenan Fatimiya ce, ina miƙa gaisuwa ta ga Hujjatul Islam wal Musulmi Malam Yusuf Judi da kuma mai gabatarwa. To Malam Gambo Fatimiya, muna godiya sosai. Akar makalla minti ɗaya mana saura, to ban san me za ku ce.
To malam, insha Allah zama mai zuwa za mu kammala.
Na'am.
Allah dai kawai ne abin da zan kuma nan gaba insha Allah zan yi ishara. Musulunci addini ne na hankali, kuma addini ne na ilimi.
Sosai. Sosai.
Alhaƙu wal insafu abin kunya ce a samu musulmi jahili, saboda bai da wani ma'ana.
Tabbas.
Na farko dai wajibi ne, kowa yana faɗa talabul ilmi farida. Sannan neman ilimin nan daga haihuwa har zuwa mutum ya bar duniya.
Har mutuwa ne sosai.
Sannan neman ilimin nan ko da ya kai birnin sun, wannan yana nuna bai da boda. Sannan alhikima dalla din mu'min ne, duk gurin wa ka ganta shi ma ba a ayyana ma wani.
Aina ma wajadaha akhadha.
Saboda haka wannan yana nuna ilimi a addinin musulunci wani abu ne mai kima da daraja. Abin kunya ne a samu musulmi jahili.
Na'am.
To wannan ilimi a matsayin shi na ilimi, ina ga ilimin sanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To Allah ta'ala ya bar mu da son manzan Allah. Muna godiya sosai malam, insha Allah.
Sallallahu alaihi. Insha Allah.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar ya kuma amfanar. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, ni Mustapha Garba nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi.